Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa haka, amin summa amin. So da farko ina son ƙara tunatar muku akan maganan KYC na Pi Network. Sauran kwana 14. Sauran kwana nawa? Sauran kwana 14. In dai ka san cewa kana mining na Pi Network, so baka je ka ɗauki ID card ɗinka na plastic, national ID card, ka je ka yi sa masu. Sun tura maka da invitation na KYC, ka shiga cikin Pi ɗinka, sai ka je ka sa ID card ɗinka. Idan ma baka iya KYC na Pi ba, kafin ka fara yi, me ya kamata kai? Ka tafi YouTube ka rubuta da Hausa yadda ake yin KYC na Pi Network. To za ga bidiyo a cikin YouTube da yawa, sai ka kalla, sai kai, sai in ka kalla sai kai, kana kalla ma kana yi a hankula hankula haka gama. Amma fa idan baka yi ba, me zai faru da Pi ɗinka? Duka Pi ɗinka da kai shekara da shekaru ka tara, duka za su kwashe shi. Sauran kwana 14 su kwashe duk wani Pi. Duk wanda aka bashi KYC na Pi Network ya je yi bai yi ba, za su kwashe wannan Pi ɗin naka gaba ɗaya, sai su ƙara dawo mana da su, mu kuma sai mu mining ɗinsu, an raba wa mutane kenan. So in baka so ka rasa wannan Pi ɗin naka da kai shekara da shekaru kana wahala, domin na farko yanzu Pi ba a samun shi. Pi ko ka buɗe, kafin ka samu guda ɗaya sai ka yi da gaske wala kafin ka, ba kamar da can da muke yi ba. So yanzu me ya kamata? Ka shiga cikin Pi ɗin ɗinka, ka je ka idan Allah ka je ka mene, ka je ka yi KYC, saboda ka zo kar ka zo ka rasa Pi ɗinka gaba ɗaya. Kun gane? So na biyu kuma, abin da nake son faɗa muku shine, kamar yadda za ku gani a kudancin Najeriya an buɗe shaguna suna karɓan Pi. Da Pi ɗinka za ka je ka sai TV, katon TV, ko ka sai katuwar fanka da dai sauran abubuwa dai ga su nan da yawa. So shawarar nake son baku, kamar da za ku gani a wannan bidiyon, zan sa muku a wannan bidiyon.
You using your Pi to purchase electronics items, products here at Bis Leonard Plaza, Akure, Ondo State, where the thing dey do, where the thing dey make sense with your Pi. Come along. Yes. Look around, we have beautiful, beautiful products. We have 32 inches, a lot of inches, anyone, any inches you want. In there here, just come with your Pi. You fit purchase any good wey dey here, any good, any product wey dey here. We have big, big flat screen. Can you see? When you have your
Kana so ka buɗe Pi Network ko yanzu ma kana da lokaci, me za ka yi farko? Ka tafi cikin Play Store ka rubuta Pi Network, za ka download ɗin application ɗin, sai ka sa lamba wayarka da kuma sunanka na asali da ke cikin ID card da shekarunka da ke cikin ID card, sai inda za a tambaye ka username. Ka tafi YouTube ka rubuta yadda ake buɗe Pi, ka rubuta yadda ake buɗe Pi Network, za ga bidiyo. Ga invitation code ɗina nan, za ka yi amfani da wannan invitation code ɗin. Za su tambaye ka "Who invite you?", ma'ana waye gayyace ka, sai ka sa wannan sunan, gashi nan, Cizo One Germany. Abinda za ka rubuta kenan. Idan kuma akwai wanda ya gayyace ka, sai ka yi amfani da invitation code ɗin shi. In kuma za ka yi amfani da nawa ne, to amma ka tabbatar ka sa invitation code, saboda za su baka guda ɗaya kyauta. Wannan shine. So shawarar zan baku anan shine, kaka kuskura ka je ka ɗauki Pi ɗin ka je ka siya, duk da dai suna karɓar shi a farashin GCB. So inda a wannan farashin ne, normal ne, za ka iya zuwa ka je ka karɓa, yawwa. Amma ni idan samu ne, ka jira sauran kwana nawa a watan, sun ce first quarter na 2025. Kaga daga watan January, February zuwa March, a cikin wannan watan watannin za a yi launching na Pi Network, za a tafi open mainnet. So ka jira lokaci ya yi a yi open mainnet, ka je kai ma kai sai abin da ranka yake so. Amma ka kai ganganci wajen siye siye, domin wani ya ga samu banza zai je ya watsar da Pi ɗin shi, a wayi gari bai da ko guda ɗaya. Sannan ina so in ƙara jawo hankalin shugabanninmu na Najeriya. Ya kamata mu shugabanninmu mu mai da hankali akan shi wannan Pi ɗin. Kuna ganin gwamnatoci da yawa sun mai da hankali, 'yan ƙasa ana ƙara wa 'yan ƙasa ƙarfi akan su je su mining ɗin Pi Network. Mu kuma a ƙasar mu ma ba a damu da kai ba. Bari ba ku misali da wasu ƙasashe. Kun ga kun tafi China, za ku ga yadda gwamnatin ƙasar ta ba su goyon baya akan aje a yi mining ɗin Pi. Haka Indonesia. Yanzu ka duba Kamaru, Burkina Faso, sauran ƙasashen nan kake gani, wallahi kai in ka ga taron da ake, gwamnatin ta shigo cikin abun, ta ba matasa ƙarfin gwiwa da tsofaffi, ba ma matasa ba, da mata da maza, a yi mining ɗin Pi a tara shi. Amma mu kuma a Najeriya har yanzu shiru, har yanzu shiru, ba wani labari. A Najeriya har yanzu shiru, shugabanninmu ba ma sa magana akan Pi Network. Kuma wannan abin duk duniya yanzu shi ake ta yayi. Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya kun ƙara ƙarfafa gwiwa akan cewa 'yan ƙasa su zo su yi wannan abin. Kun gane?
So wannan shine bayanin da zo. In dai ka san kana mining Pi, yi ƙoƙari ka je ka ɗauki ID card ɗinka, ka je ka sa musu. Idan baka sa ba, za su kwashe. Sauran kwana 14 za su kwashe. So ai share ɗin bidiyon nan dan wani ya gani, ila wani bai sani ba. Kai idan ka sani, yi ƙoƙari ka gaya ma wani da baki, ko ka ɗauki bidiyon nan ka tura mai, ka ce ga Cizo, Haruna Cizo yana magana akan maganan KYC. Idan baka iya KYC ba, ka tafi cikin wannan ɗinka ka je kai. Idan kuma ka riga ka yi KYC, a da ya rage maka migration. Ya zama dole sai kai migration. Za ka yi signing akan cewa Pi ɗinka da za su baka, ba za ka je ka siye ba, za ka je ka yi harkar ta'addanci da shi ba, ba za ka je ka harkar cocaine ba, ka je ka siye cocaine da Pi ba, doka ne. Ko ka je ka sai bindigogi da wani waye, doka ne. Sai ka yi signing tukuna su tura maka da Pi ɗinka. Shine migration. Shi ma idan baka yi ba, matsala ne. Ka je kai migration. Idan baka iya ba, je ka kalla a YouTube yadda ake migration. Sai abu na ƙarshe, ka tabbatar da passphrase ɗinka kana da shi a hannunka. Seed phrase wasu haruffa ne guda 24 da ake badawa. Idan ba wannan ka bari ya ɓace, to ba za ka iya cire Pi ɗinka ba, ba za ka iya siyan komai da Pi ɗinka ba. Idan kuma ka bari wani ya gani, shi ma zai
Ga wallet ɗinka ya je kwashe maka wannan Pi ɗin. Amfanin wallet, kun ga akwai banki. Banki kana da kuɗi, ka sa kuɗinka a banki, sai ka je kana bin layi, sai ka yi kamar maula kake yi, kamar je a ce babu kuɗi, ba network. So ita kuma wallet, duk in ka sa kuɗinka a ciki, ba wanda ya isa ya taɓa ma kuɗinka. Kuma duk lokacin da kake son kuɗinka, za ka shiga ka cire kuɗinka, ka je kai siyayya, kai abu. Shine wannan wallet na kuke gani, Web 3.0. So wallet ɗin nan, idan kaga an shiga cikin an iban maka kuɗi, to ka nuna ma wani wannan passphrase ɗin. Wannan passphrase ɗin wasu haruffa ne guda 24. Za
a za a rubuta go, come, cat, it, haka za ga abubuwa a rubuta har guda 24. To wannan harufan kar ka manta ko guda ɗaya. Wani rubutu man ka rubuta ba daidai ba, in ka sa za su ce ma ba daidai ba ne. Ka tabbatar yadda suka baka su, kuma duk duniya ba wanda ya sani. Su kansu da suka baka ba su san me suka baka ba. Idan ya ɓace, ya ɓace. Ba a yin wai forgetting password ko wani abu. Kar ka bari ya ɓace.
Kar ka nuna ma wani, kar ka bari ya ɓace kama kuma kar ka bari. Kuma kafin ka je kai migration, ka tabbatar cewa wallet ɗin da ka sa akwai passphrase ɗinka a hannu. Kuna ji, a Pi Network ana yin migration, ana creating na wallet. Kafin ka yi migration, duba a wajen wanda ake yin mainnet checklist ɗin nan, number 8 ɗin nan, ka duba wallet ɗin da kake sa ɗin, sai ka duba ga passphrase ɗin shine a hannunka. Idan ba shi ba ne ba, to idan ka riga kai migration, Pi ɗinka ba zai za a tura ma a wannan wallet ɗin, kuma baka da wannan. Kun gane? To Allah subhanahu wataala ya ba mu sa. A yi share ɗin wannan bidiyon dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kada manta, gobe muna Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so mu kasance muna masa salati. Mene salati? Ka kasance kana salati gobe Juma'a, musamman daren Juma'a na, in san samu ne ka tashi da daddare kai salloli, kai salatin manzon Allah. Me zaka ce? Ba wani wahala. Abinda zaka ce shine: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wannan abin shine salatin Annabi Muhammadu. In kai wannan, Allah zai maka. Yauwa. In kai wa Allah sallah, Allah ba zai ma sallah ba, kanka kai ma. Amma in kai wa manzo Allah salati, Allah zai yi ma. Ka duba fa, mala'iku za su ma. Me za ka yi? Ba kai saka sa Allah aiki ba, amma in kai wa manzo Allah salati, to Allah zai ma salati. In ka mai ɗaya, za a baka lada 10. So dan haka ka dage ka yi salatin Annabi Muhammadu. In ma ba za ka wanda ba, ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa sallim. In ka wannan ma ya isa. In kuma zaka yi wancan ma mai gaba ɗan, ka yi wancan, shine babban wanda shine ake a sallah. Sannan akwai wani.